Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 17, wanda Kalisa Daidar ta rubuta. Sannan kuma Aminci WhatsApp group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku, da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku Dr. Sharif ya sallama da gaba ɗaya 'yan ɗakin ya fita. Miƙewa Ma'aruf ya yabi bayansa, tsaye ya same shi ya haɗe kansa da motar shi. Ma'aruf ya dafa shi ya ce, "Ya aka yi, dakta?" Ɗagowa Dr. Sharif ya yi da ƙyar yana riƙe da ƙirjinsa da hannu ɗaya ya ce, "Ba na jin daɗi ne." Ma'aruf ya ce, "Subhanallah, to ina za ka yanzu?" A taƙaice ya ba shi amsa ya ce, "Hotel zan je in sha magani." Bai jira cewarsa ba ya buɗe motar zai shiga don wani jiri yake gani. Ma'aruf ya riƙo shi da sauri ya karɓi makullin motarsa ya ce, "Bari na tuƙa ka mu tafi." A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Dad ne zaune a falon shi da yamma, Mom ta shigo tare da Mami kamar yadda ya aika Anisa ta kirawo su. Dad ya nisa bayan sun zauna yana kallon Mami ya ce, "Hajiya Zuwaira, dama kin san akwai magana a ƙasa? Kika sa na karɓi kayan mutane, yanzu ya kike so a yi fi sabilillahi?" Mami ta ɗaga kai ta kalle shi kamar bata fahimce shi ba ta ce, "Wace magana kake nufi, Alhaji?" Kallonta kawai Dad yake yi don sarai ya san ta san magana da yake nufi. Can ya girgiza kai yana kallon Momi, da ganinsa ƙasar ran shi ya ɓaci. Mami kam ko a jikinta, a nutse ya shiga yi ma Momi bayanin abin da ya faru jiya da daddare a asibiti. Banda salati babu abin da Momi take yi tana kallon mai gidan nata. Suna isa hotel ɗin, Dr. Sharif ya lodge ya faɗa kan gado ya rubda ciki tare da limshe ido. Kallonsa kawai Ma'aruf yake, can ya ce, "To maganin da zaka shafa." Bai tanka masa ba kuma bai buɗe idonsa ba. Hakan ya sa Ma'aruf ya zauna a gefen gado. Sun fi minti 10 a haka, can ya kuma kallon shi ya ce, "Tunda dai baka da lafiya ka tashi mu tafi gidana, dakta." Ba tare da Dr. Sharif ya buɗe ido ba ya ce, "Zan ina lafiya a nan, ka bani kawai, bacci zan yi kawai, shine kaɗai abu maganin nawa." Ma'aruf ya jima a zaune yana kallon shi, daga ƙarshe ya miƙe ya ce, "To shikenan, an jima zan dawo." Fita ya ya kullo masa ƙofar. Aliyu na zaune a ɗakin Salim ya tsira ma laptop ɗin ƙafarsa ido duk da babu abin da yake da shi, amma ya yi nisa cikin tunanin da yake. Afifa ta shigo da sallama ɗauke da farantin abinci da drinks. Kallonta kawai yake har ta ƙaraso kanta a ƙasa ta ajiye farantin hannunta. Cikin sanyin murya ta ce, "Yayanmu, ga abinci." Jin bai ce komai ba yasa ta ɗago kai tana kallon shi. Kallonta ta ga yana yi, da sauri ta sunkuyar da kanta ta fara kame-kame. Can ta buɗe kular abincin ta ɗauki filet ta shiga ɗibar masa shinkafar, sannan ta sa masa miya da kaji guda biyu. Murya can ƙasa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Yayanmu ya yi?" Hannu ya sa ya karɓi abincin ya ajiye a kan bedside drawer ɗin. Ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa za ta fita, ta ji ya kira ta. Cikin sanyin murya ta tsaya a bakin ƙofar ba tare da ta juyo ba ta ce, "Na'am." Jin bai ce komai ba ya sa ta juyo a hankali tana kallon shi. Ɗauke idonsa ya daga kanta ya ce, "Lipton za ki je ki dafa min please." Ta ce, "To shikenan," sannan ta fice da sauri. Tun da Dad ya fara magana Ma'aruf ya saki baki da hanci yana kallon shi da mamaki har Dad ya kai aya. Ganin Ma'aruf ya ki cewa komai ne ya sa Dad ya ce, "Ka yi shiru, Ma'aruf." Ma'aruf ya shafa kansa lokaci ɗaya ya ciro hankicif ya goge gumin da yake goshinsa. Da ƙyar da ƙarshe ya ce, "Dad, amma to ni ban ma san me zan ce ba wallahi." Dad ya ce, "A'a, shawarar ka fa nake nema. Don haka ka samo abin cewa." Ma'aruf ya girgiza kai ya ce, "To Dad." Da can sun san da haka, don me ba su yi maka bayani ba? Tsakani da Allah babu dattako a cikin abin da kake shirin yi, Dad. Dad ya yi shiru yana kallon sa, lokaci ɗaya ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To Ma'aruf, ya kake so yanzu mu yi? Duk laifin Zuwaira ne don ba ta yi min bayanin komai ba, duk da yanzu ma ba ta san abin da nake shiryawa ba. Kawai na kira baban Aliyu ne mun yi magana ne ɗazu yake min wannan bayanin. Ko kaɗan bata kyauta mana ba, kuma su ma bata kyauta musu ba, ta bani mamaki sosai." Shiru Dad ya ɗan yi sannan ya ci gaba. Wani kusan ya fi wani kusan, Ma'aruf, don haka ba zan iya hana Aliyu Zainab ba. Ai da kunya sosai, dubi yadda ubansa ya riƙe ta tamkar 'yar cikinsa, haba.
Ai wannan abun da kunya. Ma'aruf ya ɗan taɓa baki don shi san bai gamsu ba. Dad, ya za ka yi da iyayen Haidar da shi kansa yanzu? Ya faɗa hakan yana kallon Dad ɗin nashi. Dad ya nisa ya ce, Alhaji Sharif mutum ne mai fahimta, na san zai iya fahimta ta sosai. Sannan ba wai za a mayar masu da kayansu ba ne, ai sai a bashi ɗaya daga cikin yayin Zainab, shi ma na san zai fahimce ni Aliyu, dan na ga yana da hankali. Ma'aruf ya yi wani irin murmushin takaici yana girgiza kai kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Dad. Dad na kallon shi ya ce amin, duk da ya san ɗan nasa bai gamsu ba. Miƙewa Ma'aruf ya fice daga ɗakin. Afifa na kwance a ɗaki ita kaɗai da yamma, Dr. Sharif kaɗai ne a ranta, don tun da safe da ya tafi bai kuma dawowa ba. Ga har Ma'aruf ya dawo. Miƙewa ta ya sanye ta ɗauki wayarta ta shiga kiran layinsa har ya gama ringing bai ɗaga ba. Hakan ya sa ta kuma kira, nan ma ba a ɗaga ba. Ajiye wayar ta ta koma ta kwanta a jiki ba ƙwari. Anisa ce ta shigo ɗakin tana kallon ta ta ce, Mami na kiran ki, Zainab. Sakowa ta daga kan gadon ta bi bayan Anisa. Ɗakin Momi ta nufa. Sanin Mami na ciki ta zauna a gefen uwar tata tana kallon ta ta ce, gani Mami. Shiru Mami ta bata ce komai ba. Daga ƙarshe ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kina ji na, Zainab? Zainab ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, kar ki cuci kanki ki yi abin da zai dame ki wata rana. Wannan yaron ya kawo kaya da sadaki. Duk yanda za a yi da ke. Kuma duk rintsi kada ki kuskura ki ji tausayin Aliyu ya sa ki ce ba ki auren Dakta. Idan kika kuskura aka canja miki ra'ayi, wallahi duk abin da zai je ya dawo babu ruwana. Kuma kar ki kuskura ki kawo min kukanki wata rana. In dai Aliyu ne ga ki gashi Zainab, ni zan koma Kano yanzu. Kuka Afifa ta sa take a hankali, muryarta na rawa ta ce, Mami, ni ban ce ina son shi ba, na ce ina son shi ba ne, ni a matsayin yayana na ɗauke shi. Mami ta ce, to shikenan, tashi ki je. Miƙewa ta tana share hawayen fuskarta ta tafi daga cikin ɗakin. A hankali Ma'aruf ya tura ƙofar room ɗin hotel ɗin ya shigo da sallama. Da mamaki yake kallon Dr. Sharif da ke kwance har lokacin yadda ya bar shi. Ya ƙaraso kusa da shi ya ce, wai jikin ne, dakta? Bude ido Sharif yana kallon shi, lokaci ɗaya ya miƙe zaune ya ce, a bacci nake. Ma'aruf ya ce, bacci tun ɗazu, sallah fa? Dafa kan shi ya yi masa nauyi ya ce bai ce komai ba. Can ya miƙe ya nufi bayi don yin alwala. Ko da ya fito bai tadda Ma'aruf a cikin ɗakin ba. Hakan ya sa ya ɗauki wayarsa ya nufi masallaci gaba ɗaya, ganin lokacin magariba ma ya yi. A tare suka fito daga masallacin. Ma'aruf ya tsaya a wajen sai da abinci. Ya haura sama, yana shiga ɗaki wayarsa ta fara ringing, ya duba ya ga Dad ne ke kiran shi. Ƙarasawa ya zauna a bakin gado sannan ya ɗaga wayar tare da yin sallama. Dad na amsa sallamarsa ya gaishe shi da ladabi. Dad ya amsa ya ce, Ali, ina son ganin ka ne yanzu. Kai Dr. Sharif ya iya gyaɗa masa da ƙyar ya ce, To Abba. Ajiye wayar ya bayan Dad ya katse, ya ji zazzaɓin da yake ta gujewa ne yana neman rufe shi lokaci ɗaya. Ma'aruf ne ya shigo ɗakin da abinci ya ce, na san baka ci abinci ba. Ka daure ka ci wannan sai mu tafi gida yanzu. To wai ma ni ina magungunan da ka ce za ka sha tun ɗazu? Dr. Sharif ya girgiza kai kawai ya ce yana riƙe da kanshi. Can ya ɗago yana kallon shi da idanuwansa da suka canja launi ya ce, Dad ne yake nema na wai. Shiru Ma'aruf ya yana kallon shi. Duk yadda Dr. Sharif ya so Ma'aruf ya raka shi can gidan, ya raka shi ya ce dare ya yi kuma za su kai Fadil karɓa allura da Amina. Hakan ya sa Dr. Sharif ya nufi can gidan shi kaɗai bayan Isha. A bakin gate ya haɗu da Aliyu da Salim za su fita. Suka gaisa sannan ya yi wa Aliyu ya jiki. Salim ya ce asibiti za mu tafi yanzu ma, akwai sauran allurarsa. Dr. Sharif ya yi musu Allah ya kiyaye hanya sannan ya shiga gida a sanyaye. Afifa na zaune a dining da Anisa suna cin abinci. Dr. Sharif ya shiga falon da sallama, sannan da zuwa duk suka yi masa, banda Afifa da ke kallon shi. Nan falo ya zauna ya jingina da kanshi jikin kujera. Anisa ta shigo falon ta gaishe shi, ya amsa da murmushi ya ce, Abba fa? Ta ce wallahi ya dan fita amma yanzu zai shigo. Ya ce okay. Ta nufi firij ta kawo masa drink sannan ta haura sama. Miƙewa Afifa ta a sanye ta shigo falon tana kallon shi. Ƙasa kusa da shi ta je ta zauna tana kallon shi. Ganin wayarsa kawai yake dannawa ya sa cikin sanyin murya ta ce saba tare da ya kalle ta ba ya ce na'am.
Afifa ta sunkuyar da kanta tana wasa da zoben da ke hannunta har lokacin. Bai kuma ce mata komai ba, ya mai da hankalinsa a kan tibin da yake aiki a falon. Bayan mintuna kusan 10 ta ɗago kai tana kallon shi, cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini sir?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya ƙalau." Shiru ta kuma yi idonta a kansa a sanye, ta kuma cewa, "Sir, ba ka da lafiya ne?" Girgiza mata kai yayi ba tare da ya kalle ta ba kamar mai son magana ya ce, "Lafiya ta ƙalau Zainab." Dad ne ya shigo falon, kallo ɗaya ya yi musu yana kallon Dr. Sharif ya ce, "Aliyu, ka same ni a falo na." Sannan ya haura sama. Dr. Sharif ya shafa kansa a hankali, lokaci ɗaya idonsa na kan tibin, sai kuma ya juyo yana kallon Zainab. Hawaye ne ya gani a idonta, ya kafa mata ido kamar mai son yin magana, sai kuma ya kasa, ya kau da kansa, miƙewa ya a sanye ya nufi stairs, ta bi shi da kallo. Kwantar da kanta ta yi a kan kujera tana kuka a hankali. Dr. Sharif ya daɗe a tsaye a ƙofar falon Dad amma ya kasa sallama bari ya shiga. Momi ce ta fito daga ɗakinta za ta shiga na Jamila ta gan shi a tsaye. Kallonsa da mamaki ta ce, "A ka shiga mana, dakta yana ciki ai." Dan murmushi ya sannan ya yi sallama cikin sanyin murya. Dad da ke zaune a falo ya amsa sallamar, sannan Dr. Sharif ya tura ƙofar ya shiga kansa a ƙasa. Kan lallausan kafet ɗin da ke malala a tsakiyar falon ya zauna da ƙyar ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Gani Abba." Abba ya rage volume ɗin TV yana kallon shi ya ce, "Ina Ma'aruf ɗin, ko ba tare kuke ba?" Dr. Sharif ya girgiza masa kai ya ce, "A'a, shi ya tafi gida Abba." Dad ya ɗan yi shiru kamar mai nazarin abin da zai ce. Jin shirin ya yi yawa ya sa Dr. Sharif ya ɗago yana kallon sa. Dad ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kana ji na Aliyu?" Dr. Sharif ya sunkuyar da kansa ya ce, "Ina jin ka Abba." Dad ya nisa a nutse ya ce, "Ka san shi rayuwa kowane mutum da irin tasa ƙaddarar da jarabawar da Allah zai nufe shi da ita. Kuma ka san komai da yadda Allah yake tsara shi a rayuwa. Babu wanda ya isa ya tsallake daga ƙaddararsa da Allah ya shimfiɗa masa. Ko kaɗan Aliyu a guna ba ka da wani bambanci da ɗan da na haifa a cikin cikina." Dad ɗan yi shiru yana kallon Dr. Sharif da har lokacin kansa ke ƙasa. Sannan ya ci gaba, "Na so a ce kai na aura ma 'yata Zainab saboda kyawawan halayenka da sanin ko bayan ba ni ko mahaifanta za ka riƙe ta amana, amma Allah bai sa hakan ya nufa ba Ali, saboda wasu dalili masu ƙarfi da zan zayyana maka su yanzun nan. Na san kai mai fahimta ne Ali. Aliyu, na san za ka fahimce ni kuma za ka goya mini baya, sai dai don Allah kada ka ce min a'a idan na ce zan haɗa ka da 'yar uwar Zainab, don abin da ya yi Zainab shi ya yi ta." Tun da Dad ya fara zancensa Dr. Aliyu bai ɗago ba. Ni kam sai Allah Allah nake ya ɗago in ga wane irin yanayi zai nuna a fuskar shi, sai dai ina, hakan bai samu ba, ya ƙi ɗagowa. A natse Dad ya shiga yi masa bayanin matsayin Zainab a gidan mahaifanta na Kano da irin ɓoye mata da aka dinga yi da har zuwa ranar da Aliyu ya tona, da kuma dalilin rashin lafiyar Aliyu da furucin da Mami ta yi akan ba za ta ba shi auren Zainab ba, duk abin da ya ɓoye masa. Shi dai Dr. Sharif kansa na ƙasa, sai dai fa tun daga furucin Dad ne na cewa ya so a ce shi zai aura ma Zainab saboda kyawawan halayensa da sanin abin kada sanin ko ba da sanin ko da furucin da ya mai na cewa ya san ko bayan ba mahaifanta zai iya riƙe musu Zainab amana, amma Allah bai nufa hakan ba Ali, saboda wasu dalilai masu ƙarfi da zan zayyana maka su. Ya daina fahimtar gaba ɗaya ma maganganun da tun daga nan ya daina fahimtar gaba ɗaya maganganun da Dad ma yake yi. Sai da Dad ya dafa shi ne cikin firgici ya dawo, sai dai duk yadda ya so ya ɗago kansa kasawa ya saboda nauyin da ya yi masa. Cikin sanyin murya Dad ya ce, "Ka yi shiru Aliyu." Ɗan murmushin ƙarfin hali Dr. Sharif ya yi bai ɗago ba, duk da dai bai fahimci dalilin tambayarsa da Dad ɗin ya yi cewa ya yi shiru ba. Ya yi saurin nemo nutsuwarsa, cikin sarƙewar murya ya ce, "Haka ne Abba, na gane, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Murmushi sosai Dad ya yi, ya shiga yi masa godiyar fahimtarsa da ya yi da wuri haka, sannan ya saka mishi albarka.
Dr. Sharif dai baya alfahari da abin da Dad ɗin yake cewa kuma baya ganewa, kawai dai maganar ƙarshe da Dad ɗin kaɗai ya fahimta, inda Dad yake cewa, "Shikenan, za ka iya tafiya Ali, zan kira Alhaji Sharif na yi masa bayani." Nan kawai ya iya ganewa. Hakan ya sa Dr. Sharif ya yi saurin miƙewa tsaye, ya nufi ƙofa yana haɗa hanya. Afifa na nan yadda ya barta a falon, miƙewa ta yi ganin ya sako tana kallon shi a sanye, bai ko kalli inda take ba ya nufi ƙofa, sai dai fa ba wai yana ganin gabansa sosai ba ne, tafiya kawai yake yi. Binsa ta da sauri, kusa a tare suka isa ƙofar fita falon, ta saka masa kuka a bayansa ta ce, "Don Allah sa, ni ban san me na yi maka ba, ka yi haƙuri please." Dafa katangar falon ya yi da sauri da dalilin wani jiri da ya fara ji yana ɗibansa da duhu-duhu da ya soma mamaye idon shi. Kallonsa ta tsaya yi a ɗan tsorace ganin yadda ya rintsa ido yana riƙe da bango. Lokaci ɗaya ya shiga laluban ƙofa zai fita. Riƙe shi ta da sauri ganin yana neman faɗuwa. A kiɗime ta ce, "Sa, baka da lafiya ne?" Bata ankara ba sai gani ta yayi baya zai faɗi. Ihu ta fasa tana ƙoƙarin kare shi don kai ya faɗi. Amma saboda rinjayarta da ya yi duk suka yi ƙasa ta faɗa kan shi. Zamowa ta yi daga jikinsa ta ruɗe ta saka kuka tana jijjiga shi tana kiran sunan shi, amma tuni ya yi ƙasa. Jamila ce ta fara sakowa ƙasa da sauri jin ihun Afifa. Momi da su Ilham na biye da ita. Bayan sannan Dad ma ya fito, iyakar ruɗewa duk sun ruɗe ganinsa a suma a bakin ƙofa. Dad kam kasa ƙarasowa cikin falon ya shi ma tsabar kiɗimewa, idonsa na kan Dr. Sharif. Momi ce ta yi ƙarfin halin ɗaukar waya ta shiga kiran family doctor ɗinsu da sauri. Banda kuka babu abin da Afifa take yi, tana cewa, "Daddy, mu tafi da shi asibiti." Su Ilham ma sai kukan suke taya ta. Jamila kan firij ta nufa ta dawo da ruwa a ruɗe. Da ƙyar Dad ya yi ƙarfin halin komawa sama don ɗauko mukullin mota, jikinsa a sanyaye gaba ɗaya. Buɗe ƙofar da aka yi, Salim ya shigo, idonsa ya sauka a kansu. A ruɗe ya ƙaraso yana tambayar me ya faru yana kallon Dr. Sharif. Kuka kawai Afifa take tana kallon shi. Jamila ta yi ƙarfin halin cewa, "Ba mu sani ba ya Salim, a haka muka gan shi." Wayarsa ya ciro da sauri ya yi dialing ɗin namba ya kara a kunne, a rikice ya ce, "Faisal, ɗan juyo ka dawo don Allah, wani yayana ne ba shi da lafiya." Dad ne ya sako riƙe da makullin mota yana kallon Salim ya ce, "Kira masu gadi su taimaka mana mu tafi asibiti." Salim ya ce, "No, tare da Dr. Faisal muke, gashi nan shigowa yanzu, na san bai yi nisa ba." Bai rufe baki ba Faisal ya shigo falon, durƙusawa ya yi kusa da Dr. Sharif yana kallon sa, sannan ya karɓi ruwan hannun Jamila ya shiga yayyafa masa a hankali. Afifa ce a zaune a gefen gadon ta zuba uban tagumi tana kallon shi. Salim ya shigo ɗakin da sallama, Dr. Faisal na biye da shi a baya. Yana kallon ta ya ce, "Zainab, ki tafi ki kwanta, in ji Momi 12 ya kusa fa. Mu za mu." Ya kalle ta ya ce, "Zainab, ki tafi ki kwanta. Ki kwanta, kin ga Momi ta ce 12 fa ya kusa, mu za mu kwana a nan." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dan Allah ya Salim, a bar ni a nan, ni bacci zan yi ba bacci zan yi ba wallahi." Salim ya ce, "An ce miki bacci yake yanzu, ki tafi ki kwanta Zainab, ni da dakta za mu tsaya a nan." A nan. Hawaye cike a idonta ta ce, "Don Allah fa na ce." Kallon drip ɗin jikin Dr. Sharif Salim ya sannan ya kalli Faisal ya ce, "Nan da awa nawa ruwan zai ƙare?" Dr. Faisal ya ce, "Zuwa ƙarfe 3 da wani abu insha Allah in Allah ya kai mu." Salim ya kalle ta ya ce, "Zan dawo anjima, kuma ina dawowa za ki tafi ki kwanta." Shiru ta bata ce komai ba, ya fita daga ɗakin tare da Faisal. Kan su rufo ƙofa ta yi saurin cewa, "Ya Salim, ya Aliyu fa?" Salim ya juya yana kallon ta ya murmushi ya ce, "Sai yanzu kika tuna shi? Muna fitowa daga asibiti ya ce gidan abokinsa zai tafiya kwana, amma gobe zai shigo da safe." Kai kawai ta gyaɗa masa sannan ya rufe ƙofar. Bayan kusan minti 10 Dad ya shigo ɗakin yana kallon ta cikin tausasa murya ya ce, "Mama ta, ki tafi ki kwanta, kin ga shi ma bacci yake." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah Daddy, ni a bar nan tsaya a nan, bacci nake ba bacci nake Ba. Hawaye cike a idonta ta ƙare maganar. Ya shiru yana kallonta, sannan ya mayar daga dubansa ga Dr. Sharif. Ya daɗe a tsaye a ɗakin, daga bisani ya juya ya fita rai a dagule. Duk wannan abin da suke gaba ɗaya Dr. Sharif na jin su, sai dai bai buɗe ido ba ne kawai, bai kuma nuna alamar ya tashi ba. 12 da kusan rabi, Afifa da ke zaune a gefen gado ta ji ta fara jin bacci sosai. Kallon Dr. Sharif ta yi idonsa a limshe. Har lokacin a sanye ta ɗaura kanta a gefen filo da ke kwance, ta takure waje ɗaya ta limshe ido. A hankali ya zame kansa daga kan filon da ya gane ta yi bacci. Da ƙyar ya miƙe zaune, ya cire allurar drip ɗin hannunsa, ya sauko da ƙafafuwansa ƙasa, ya dafe kansa da ya yi masa nauyi. Lokaci ɗaya hawaye ya taru a idon shi. Cikin firgici Afifa ta farka, ta miƙe zaune da sauri tana kallon shi. Da sauri ta zamo ƙasa daga kan gadon tana ci gaba da kallon shi, ta ce, "Saka tashi?" Kasa ɗago kai ya yi bare ya tanka mata. Hakan ya sa ta kuma kiransa, nan ma shiru. Kamar za ta yi kuka ta miƙe ta ɗago kanshi a ɗan tsorace tana kallon fuskar shi. Lokaci ɗaya hawayen da ke makale a idonsa ya zubo fuskar shi. Ruɗewa ta yi, muryar tana rawa ta jin zafin jikinsa. Sannan ga hawayen da ta gani ta ce, "Sami ya same ka? Dama ba ka da lafiya ne?" Kasa ba ta amsa ya yi. Sai hawayen da ke zubo masa sosai. Ya saurin riƙe kanshi, hakan ya sa ta fada jikinsa ta fashe da wani matsanancin kuka tana kiran shi. Ya rantsa ido, har zuciyarsa yake jin kukan nata. A hankali ya yakice ta daga jikinsa ya riƙe kansa. Sai bayan kusan minti 3 a haka, har lokacin bata bar kukan ba, ya ɗago a hankali yana kallon ta, ya buɗe baki da niyyar lallashinta, amma ya nemi muryarsa ya rasa. Gaba ɗayan bakinsa ya yi masa nauyi. Ganin irin kukan da take ne ya sa ya samo kasa a hankali gabanta yana kallon ta. Ba don musulunci bari ya je masa ba da ya rungume a barsa tsam a jikinsa ya lallashe ta, amma ba shi da damar yin hakan. Da ƙyar ya ƙarfin halin nemo muryarsa, cikin raunanniyar murya ya ce, "Ba ni da lafiya ne Zainab, shi yasa kika ga ina hawaye." Miƙewa ta da sauri a rikice za ta fita, ta ce, "Bari in kira maka dakta, yana ɗakin Yaya Salim." Dakatar da ita ya riƙo hijab ɗin jikinta, cikin sanyin murya ya ce, "No, zan samu lafiya idan na mai da drip ɗin, kar ki katse, kar ki tashe su." Ta jiyo tana kallon shi, wani lallausan murmushi da ya kwantar mata da hankali ya saka mata yana kallon ƙwayar idonta. A sanyaye ta mayar masa, sannan ta dawo ta durƙushe a gabansa tana kallonsa. Cikin sanyin murya ta ce, "To ka tashi kamar yadda drip ɗinsa." Sun kuyar da kai ya don wasu sabbin hawaye ne ke shirin zubo masa. Lokaci ɗaya ya miƙe ya koma kan gadon, ita ma ta miƙe ta zauna daga gefen shi. A hankali ta ce, "In je in haɗo maka tea, sir?" Girgiza masa ta kai kawai ya yi da dakiya ya ce, "Bacci nake ji." Gyara masa kan gadon ta yi. Tana kallon shi ya kwanta a hankali tare da lumshe idonsa. Ta matso dab da shi, cikin sanyin murya ta ce, "Saba ka sa drip ɗin ba kuma?" Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "An jima zan saka a, ki tafi ki yi kwanciyarki." Ya ce, "Ki tafi ki kwanta Zainab." Ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Sani, zan tsaya nan dinga duba ka please, ba zan iya tafiya in barka ba." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Ya girgiza mata kai cikin sanyin murya ya ce, "Addinin mu bai yarje mana kwana waje ɗaya ba Zainab, ni ba muharramin ki ba ne, ki tafi ki yi kwanciyar ki, zan samu lafiya insha Allah." Hawaye ya cika rinannin idon ta, muryar tana rawa ta ce, "Amma sa ai Allah ma ya san lalura ne. Dan Allah ka bar ni tsaya a nan da kai please." Hawaye yana bin kuncinta ta ƙara shi tana kallon shi. Buɗe ido ya a hankali yana kallon ta, lokaci ɗaya ya mayar ya lumshe don wani iri yake ji a cikin zuciyarsa. Ciwo take mai ba kaɗan ba. Tagumi ta ta gefensa idonta a kan shi. Sun kusa minti 30 a haka idonsa a rufe, a tunaninta bacci yake yi, shi kan babu abin da yake sai kukan zuci wanda ya kwammace da ma na idon ya yi ba na zuciyar ba, saboda ko da zai ji sauƙi a cikin zuciyarsa. Bai taɓa sanin haka ake ji a bai taɓa jin bai taɓa zata haka ake ji idan mutum ya kamu da irin wannan soyayyar ba. So da yawa yakan kawo masu irin cases akan kawo masa masu irin wannan lalura a cikin asibitin shi, bai taɓa tunanin irin haka suke ji ba. Hasali ma haushin irin masu rashin lafiyar nan yake ji idan aka kawo masa shi, kawai ya dinga ganin shi hakan ba zai iya faruwa a cikin zuciyar shi ba.
Ya yi da na sanin sanin Zainab da ya yi, da ya sanin fara santa ba tare da ya shirya ba, bai taɓa soyayya ba sai a kanta, sannan kuma ga irin halin da ya tsinci kansa a ciki. A hankali ya ji ta ɗaura kanta a gefen filon da yake kwance, duk da hijabin da ke jikinta. Hakan bai hana shi jin daddaɗan ƙamshin da gashinta ke yi ba. Bayan 'yan mintoci kaɗan ya ji saukar numfashinta a hankali, alamar ta yi bacci. Cikin dabara ya zame kansa daga kan filon ya miƙe zaune, sannan ya sauko ƙasa yadda ba zai tada ta daga baccinta ba. Jiya ya jiri na neman kada shi, sai da ya miƙe tsaye ya yi saurin dafa bango yana kallon agogon ɗakin, ƙarfe 3 ya ɗan gota. Button ɗin shirt ɗin jikinsa da ke buɗe ya shiga gyarawa cikin rashin kuzari. Yana gamawa ya kwashi wayoyinsa da ATM ya nufi ƙofa, yana haɗa hanya ya buɗe a hankali, sannan ya fice daga ɗakin ya sauka falo. Ba ƙaramin daurewa ya dinga yi ba don jiri ne yake gani sosai, har ya fito compound ya nufi gate ya buɗe ya fice daga gidan. Yana ganin dishi-dishi ya isa bakin titi, da ka gan shi ka san ƙiris ya rage ya faɗi. Ya ɗan jima a tsaye a bakin titin yana talayi kamar wani mashayi kafin ya samu wani mai mashin. Ya shiga ya riƙe kansa da ke neman rabewa guda biyu. Jin tambayar da mai mashin ɗin yake masa yasa ya ɗago da ƙyar ya ce, "Airport za ka kai ni." Ƙarfe 3 da minti kusan 20. Dr. Faisal ya shiga bedroom ɗin da sallama don cire ma Dr. Sharif drip ɗin. Ya ga Afifa kaɗai ce a takure daga gefen gado tana bacci. Har lokacin kanta na kan filo. A zatonsa yana bayi, kuma sanin likita ne shi yasa ya juya ya fita daga, duk da ya yi mamakin me yasa ya cire drip ɗin bai bari ya ƙare ba. Huɗu saura Afifa ta farka ta miƙe zaune tana musuka ido. Ganin bata gan shi a kwance a kan gadon ba yasa ta yi tunanin ko yana bayi ne. Tana nan a zaune har aka kira sallah amma bata ga ya fito ba. Faisal ne ya shigo ɗakin da Salim. Salim ya saka mata murmushi ya ce, "Mai jinya, har kin tashi? Ya jikin mara lafiyar naki? Ai Faisal ya ban labarin bacci kika sha ma a nan." Murmushi kawai ta yi a hankali ta ce, "Ni ban yi bacci ba." Dr. Faisal ne ya ce, "Yana bayi ne?" Kai ta gyaɗa masa. Salim ya ce, "To mu je mu yi alwala kan ya fito." Har suka dawo ɗakin za su masallaci ita bata ga Dr. Sharif ya fito ba. Salim ya ce, "Wai bai fito ba har yanzu?" Kai ta gyaɗa a hankali. Salim zai yi magana ya lura babu wayoyinsa da ATM da ke bedside drawer. Bayan ya nufa da sauri ya tura ya ga wayan, tsayawa ya a wajen. Daidai nan Dad ya shigo ɗakin. Salim ya juya da damuwa a fuskarsa yana kallon Dad ɗin ya ce, "Dad, Aliyu tafiyarsa fa yayi." Miƙewa da sauri Afifa ta yi. Dad ya kasa daina kallon ɗan nasa, fuskarsa ɗauke da yanayi mai wuyar fassara. To ‘yan uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.